Sashen Hausa na BBC ke magana kai tsaye a shafinmu na bbchausa.com ko akan mita 31 da 25. Masu saurare, Umaima Sani Abdulmumin ke fatan kun wuni lafiya. A cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za a ji cewa shugaba Donald Trump na Amurka ya ce Rasha za ta fuskanci haraje-haraje masu tsauri da takunkumai muddin shugaba Putin ya bijirewa yunkurin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Wasu jami'an ƙasashen yamma sun faɗa BBC cewa Koriya ta Arewa ta rasa kusan kashi 40 cikin 100 na dakarunta da ta aike domin taimakawa Rasha a yaƙin Ukraine. Rundunar tsaron Najeriya ta ce kashe ɗaya daga cikin kwamandojin Bello Turji da sauran mayakansa babban nasara ce a yaƙin da take da ayyukan ta'addanci a arewacin ƙasar.
Ai shi wanda yake zama wannan yanki ya san cewa idan zai ma sojan Najeriya adalci, ya san cewa ana aiki ba dare ba rana ba kuma ja da baya.
'Yan kasuwa a jihar Sokoton Najeriya na ba da ƙididdiga kan asarar da suka tafka a ibtila'in gobarar da suka fuskanta a kasuwar 'yan katako.
Asarar da aka tafka sai dai in Allah ya mai mana da alkhairi, don hasara ta kai ta miliyoyin kuɗi ba ko miliyan ba, saboda haka sai dai mu roƙi Allah ya maida mana da alkhairi.
Za kuma a ji bayanan ministan tsaron Nijar kan nasarorinsu a tsawon watanni 18 da suka yi kan ragamar mulkin ƙasar, amma sai bayan kun sha cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Shugaba Donald Trump na Amurka ya ce Rasha za ta fuskanci haraji masu tsauri da takunkumai muddin shugaba Putin ya bijirewa yunkurin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Shugaba Trump ya nuna ba shi da matsala da Rasha ko shugabanta, kawai abin da ba zai lamunta ba shine yaƙi. Rasha dai a yanzu ita ce ƙasar da ta fi fuskantar takunkumai a duniya, wanda ake ganin tasirin haka a harkokin bankunanta da ayyukan soji. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya ce tabbas Donald Trump ƙalubale ne a gare su, sai dai kuma akwai daɗaɗɗiyar alaƙa tsakanin Turai da Amurka. Shugaban na waɗannan kalamai ne a lokacin ganawarsa da shugaban Faransa Emmanuel Macron a fadarsa da ke Paris. Barazanar da shugaba Trump ya yi na ƙaƙaba wa Turai wasu jerin haraje-haraje da kuma rashin tabbas kan ci gaba da ba da goyon baya ga dakarun NATO sun ɗaga hankula da jefa ƙasashen Turai cikin rashin natsuwa. A nasa martanin, shugaba Macron ya ce lokaci yayi da ya kamata Turai ta kasance mai dogaro da kanta, sannan dole akwai rawar da Faransa da Jamus za su taka wajen tabbatuwar hakan. Wasu jami'an ƙasashen yamma sun faɗa BBC cewa Koriya ta Arewa ta rasa kusan kashi 40 cikin 100 na dakaranta da ta aike domin taimakawa Rasha a yaƙin da suke da Ukraine a cikin watanni 3. Jami'an da suka buƙaci a sake sunansu sun ce cikin sojoji 11,000 da Koriya ta Arewa ta baiwa Rasha domin a yaƙi Ukraine, akwai adadi da yawa da suka rasa rayukansu. Ta ce wannan adadi akwai 4,000 da galibinsu sun mutu, wasu kuma sun bata a filin daga. Sannan akwai waɗanda aka jikkata ko kuma aka kama su. Waɗannan alƙalma idan aka tabbatar da su za su kasance babban koma baya ga Koriya ta Arewa. To kuna shan waɗannan labaran duniyar ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Jam'iyyun adawa da ƙungiyoyi masu zaman kansu sun buƙaci gwamnatin Italiya ta fito ta yi musu bayani kan dalilan sakin shugaban 'yan sandan Libya da aka kama a bisa umarnin kotun duniya kan zargin aikata laifukan yaƙi. Usama Najim, wanda ake wa lakabi da Almasri, shine daraktan cibiyar tsare mutane ta Mitiga da ke kusa da Tripoli, wanda Amnesty International ke cewa an aikata cin zarafi da keta. Ma'aikatar cikin gida a Italiya ta ce an saki Mr. Najim ne bisa wasu sharuɗa da suka shafi shari'a. Sama da mutane 32,000 ne suka tsere daga yankin Catatumbo da ke arewacin Colombia, inda ƙungiyoyin 'yan tawaye biyu da ke gaba da juna ke artabu. Akalla mutane 80 ne aka kashe a cikin 'yan kwanakin nan a daidai lokacin da ake ci gaba da gwabza kazamin fada tsakanin 'yan tawaye daga rundunar 'yan tawayen ƙasar ELN da kuma ɓangaren 'yan tawaye na dakarun juyin juya hali na Colombia FARC. Wata hukumar gwamnati ta ce ta samu rahoton cewa 'yan tawayen ELN na bin gida-gida suna kashe waɗanda ake zargi da alaƙa da ƙungiyoyin da ke hamayya da su.
Gwamnatin ƙasar dai ta kafa dokar ta ɓaci, kuma rukunin farko na sojoji 5,000 sun riga sun isa yankin. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan labaran duniya sai kuma rahotannin da shirin ke kunshe da su, inda za mu soma daga Amurka, inda sabon shugaban Amurkan Donald Trump a yau Laraba ya barazanar kakabawa Rasha jerin takunkumai da haraje-haraje muddin Vladimir Putin bai dakatar da yaƙin Ukraine ba. Babu dai wanda ya iya fahimtar sabbin takunkuman da za a kakabawa Rashar. Sai dai ana jiran domin jin martani daga shugaba Putin akan wannan gargaɗi na Donald Trump. Ga rahoton Habiba Adamu.
Shugaban na Amurka Donald Trump ya ce Rasha za ta fuskanci haraje-haraje masu tsauri da takunkumai muddin shugaba Vladimir Putin bai kawo ƙarshen yaƙin da ƙasarsa ke yi a Ukraine ba. Trump ya wallafa hakan ne a shafinsa na sada zumunta mai suna Truth, inda ya fara da bayyana ƙaunar da yake yi wa Rashawa da kyakkyawar dangantakarsa da Putin, sannan ya yi gargaɗi kai tsaye da cewa a dakatar da yaƙin mara kan gado. Ya ƙara da cewa abubuwa za su ƙara muni ne muddin ba a cimma yarjejeniya ba, kuma a yi hakan nan kusa, don babu wani zaɓin da ya rage mishi sai dai sanya haraji masu tsauri da takunkumai akan duka abubuwan da Rasha ke sayarwa Amurka da sauran ƙasashen da suka shiga yaƙin. Ya ƙara da cewa yanzu ya dace a yi sulhu, ba za a ƙara salwantar da wasu rayuka ba. Ƙasar ta Rasha da ta fi kowace ƙasa fuskantar takunkumai a duniya. Don haka abubuwa ko fannoni da suka rage Amurka ko Tarayyar Turai ba sanya wa takunkumai ba ba su da yawa. Sai dai bankunan na Rasha da masana'antunta sun jure, sun ci gaba da gano wasu hanyoyin da za su kauce takunkuman. A baya dai kafin sake shan rantsuwa a karo na biyu, Mr. Trump ya sha tsokaci kan yaƙin na Ukraine da Rasha, inda a wasu lokutan ya ce zai samar da sulhu kafin karɓar mulki, da kuma inda ya ce zai kawo ƙarshen yaƙin a cikin kwana guda. Shugaban da bai bayyana wani shiri.
A gaida Habiba Adamu da wannan rahoton. To idan muka je Najeriya, rundunar sojin ƙasar ƙarƙashin dakarun Operation Fansan Yamma ta bayyana cewa sun samu nasarar hallaka fitaccen ɗan bindigar na mai suna Aminu Kanawa, wanda shi ne na biyu a jerin mayaƙan ƙasar kuma ɗan bindigar nan Bello Turji, kuma babban na hannun damansa. Daga cikin harin waɗanda aka kashe har da wani ɗan uwansa kuma ɗaya daga cikin manyan kwamandojinsa. Group Captain Bukar Ali Ibrahim shine mataimakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sojin Najeriya. Ya shaida wa Zubairu Ahmad cewa kashe ɗaya daga cikin kwamandojin Bello Turji da sauran mayakansa babban nasara ce a yaƙin da ake da ta'addanci a shiyar arewa maso yammacin Najeriya.
A hakika ana samun nasarori kamar da shi wannan rahoto da shi Major General Edward Buba ya fitar da zun, wato kaman operation ɗinmu na 20 da 21 ga watan nan. An samu dai an hallaka wato na biyun shi Bello Turji mai suna Aminu Kanawa da kuma mayaka sosai da dama na shi Bello Turji ɗin. Insha Allah za a dai samu dai shi ma dai lokaci ne kawai ake jira insha Allah.
A sanarwar da ita rundunar sojan Najeriya ta fitar ta bayyana cewa an kashe wasu makusantan shi Bello Turji. Ko waɗanne mutane ne waɗannan?
Kamar da na ce maka, wato kamar na biyun shi, wato kamar in dai baya nan kamar mai acting masa a fannin yaki, wato shi Aminu Kanawa, da kuma akwai wani wannan kur da kur kaninsa ne sosai, shi din dai ba kashe shi aka yi ba amma an ji masa rauni, wato shi sunan shi Doso, yana da kuma inkiya shi dan Bakwalo, kamar su Abu Dan Shehu, su Jabi Dogo, da wani wai ɗanka ne Bashir Yelo, Kabiru Gebe, Bello Buba, ɗan Inna da sauransu dai da dama da aka samu da aka yi nasara aka hallaka.
Wani ƙarin bayani za ka yi akan wuraren da sojojin Najeriya suke ci gaba da samun nasara?
Eh sosai, alal hakika ka kaman ta wannan dajin su Zurmi, su Shinkafi, Isa, Sabon Birni, duk ana nan ana aiki an shashare su, da kuma a ta fannin Sokoto kuma gashi nan an samu an yi wannan da Isa din.
Bello Turji ya daɗe yana addabar waɗannan yankunan jihohin Arewa maso yamma. Yanzu ko
Group Captain Bukar Ali Ibrahim kenan, mataimakin jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sojin Najeriya. To har wa yau a Najeriya, amma a jihar Sokoto da ke arewa maso gabashin ƙasar. An samu tashin gobara a kasuwar 'yan katako a jiya da daddare. Bayanai sun ce shaguna fiye da 500 ne suka ƙone, yayin da aka yi nasarar.
Ko aka yi asarar kayayyakin da aka yi kiyasin sun kai biliyoyin naira. Alhaji Kasimu Altine ɗan Ingila shine sakataren ƙungiyar 'yan katako, kuma ya yi wa Aisha Madina Mai Shanu ƙarin bayani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya wanga ibtila'i kawai al'amari ne ya zo daga Allah. Saboda al'amarin ya faru da farko ƙarfe 10 na dare. Mun yi ƙoƙari mun kashe wutan nan. Ya koma tashi ƙarfe 12 na dare. Kuma masu gadi sun ka murƙushe wutan nan. Ƙarfe 4 da wutar ta zabu da ta tashi, sai al'amari ya kasance ya yi ƙarfin su. An ka zabura aka kira 'yan kwana-kwana, 'yan kwana-kwana. Ko da mu muka zo, tun da ni gidana bai wuce mil 3 ba da kasuwa. Ko da ni shigo akwai 'yan kwana-kwana cikin gidan nan sun kai su huɗu. Akwai gabas, akwai yamma, akwai kudu, akwai arewa. Amma shi al'amari wanda Ubangiji ya kawo, babu wanda ka iya hana shi sai ya tabbata.
Amma kun san musabbabin gobarar kuwa?
To ai dama tun farko na ga in cewa abu na wanda Ubangiji ya kawo. Babu wanda zai iya faɗin ga abin da ya kawo wannan gobara in bancin ka ce Allah ya kawo.
To yanzu wani hali ake ciki a kasuwar?
A yanzu halin da ake ciki, alhamdulillah, hankula sun fara kwantawa, wutar ta mutu, mutane suna hahaɗa abubuwan da na rage ba su ƙone ba da waɗanda na ƙona ana haɗa wuri guda domin a shashare a koma ci gaba da gyaran abin da ya sawwaka.
Za ka iya kwatanta girman asarar da aka tafka kuwa?
Asarar da aka tafka sai dai in Allah ya maidan muna da alkhairi, don hasara ta ta biliyoyin kuɗi ba ko miliyan ba. Saboda haka sai dai mu roki Allah ya maida muna da alkhairi.
Shaguna akalla nawa suka ƙone?
Akalla ba a kasara ba, shago fiye da 500 ya ƙone cikin wannan kasuwa.
To akwai asarar rayuka ko waɗanda suka samu raunuka?
A'a, babu asarar rayuka, babu wanda ya samu rauni, ille dai ita dukiya ta ƙone.
Alhaji Kasimu Altine ɗan Ingila kenan, sakataren ƙungiyar 'yan katako a Sokoto. To gwamnatin jihar Sokoto ta ce za ta kafa wani kwamitin da za a ɗora wa alhakin tallafawa mutanen da gobarar ta shafa. Aminu Liman Bodinga shine mai baiwa gwamna shawara na musamman kan ayyukan hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Sokoton, kuma ya yi wa Abdullahi Bello Diginza ƙarin bayani.
Ba mai assessing yanzu sai an ƙara kashe gobe don karkace mutum kaza ta shafa kila kafin sannan ta tafi ta ƙara gaba. Amma da abin da muke so in Allah so in mun tabbata zuwa mu ta ƙare, to ma'aikatan mu za su ci gaba da mu da nema. Don nema ma ma'aikatan suna can wurin.
To daga bayanan da kuka samu, menene musabbabin gobarar?
Ba su faɗi musabbabi ba gaskiya, amma dai ana ganin kamar wasu na cewa wutan NEPA ce, wutan eh nan dai haka ne da kasan harkar gobara. Amma dai gaskiya ga dukkan alamu, to in dai kaga wuta haka nan ta dai zan NEPA ce kila ta sparking wani wuri ta tashi. Tunda wani bai kunna ta da gangan.
To kamar yadda ka ce ka ziyarci gurin da abin nan ya faru, bisa kiyasi kana ganin kamar an yi asara ta kai ta nawa?
Gaskiya muna ganin an yi hasara mai yawa, amma dai ba mu kai ga yin asisi mata kwan. To muna nan akai so muka sai mun kabbata komai ya kare sannan magane shin hum an hum mutum nawa ne za affected, sannan dukiya nawa ne abin da ya hasara, da mi da mi ne duk kasan. Sannan mu yi wannan kamar da mun kai ta kwanan baya, ita ma mun yi ta, mun kai assessment kuma muka sanar da gwamnati. Ita ma wannan abin da muke so za mu haɗa kai da mu da nema mu yi assessment gaba ɗaya, mu san abin da na an kai hasara ciki, mutum nawa ne abin ya shafa da sauran, sannan mu gabatar su a gwamnati.
Dangane da asarar rai ko jikkata fa?
To ba a hasarar rai ba ga abin da ya bayyana.
To a hukumance wani mataki gwamnati za ta ɗauka domin ganin ta tallafa waɗannan 'yan kasuwa da suka tafka asara?
Kamar yadda aka saba, kamar ta saba, gwamnati ta saba gaskiya da duk 'yan kai wannan tana nan da kwamiti kuma ta taimaka musu gwargwadon hali. Ka san ba ya cewa sai an biya kowa, amma dai ana tausaya musu kuma a taimaka musu. Kuma gwamnati ta sabo gari gaskiya, mun sha gani shekaru ana yi, kuma ko banan ma an yi, kuma dai gwamnati gaskiya ta shigo ciki kuma tana ta taimaka. Kuma ko yanzu na san insha Allah da zarar mun kai asisi mun ba gwamnati da mun kado da nefa, insha Allah na tabbatar da insha Allah mutane za su, gwamnati za ta shigo, za a dana kwamiti a ƙara jaddada abin da mun kai assessing, sannan kuma gwamnati ta shawarta abin da ta kamata ba kuma za ta basuwa.
Aminu Liman Bodinga kenan, mai baiwa gwamna shawara kan ayyukan hukumar ba da agajin gaggawa ta jihar Sokoto. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 9 saura minti 16 a jihar Sokoton da kuma Fatakwal. Karfe 8 saura minti 16 kenan agogon GMT. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC.
To gaba kaɗan cikin shirin zamu sake komawa Najeriya, amma yanzu bari shirin ya yada zango a jamhuriyar Nijar, inda ministan tsaron ƙasar Janar Salifou Mody ya gabatar da rahoto kan ayyukan tsaro da suka aiwatar a watanni 18 da suka yi kan ragamar mulkin ƙasar bayan kifar da gwamnatin shugaba Mohamed Bazoum a watan Yulin shekarar 2023. Ministan ya kuma ambato wasu matsaloli da suka hada da yadda ya ce ƙasar Benin da wasu ƙasashen Turai suka kamewa Nijar wasu motoci da jirage da sauran kayan yaƙi da Nijar ɗin ta yi odar su daga ƙetare. Sannan ya ce nan da 'yan kwanaki masu zuwa rundunar ƙasashen AES Sahel da ta ƙunshi aƙalla dakaru 5,000 za ta fara aiki. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Yayin wata tattaunawa ta musamman da ya yi da kafar talabijin ta RTN, ministan tsaron ƙasar ta Nijar Janar Salifou Mody ya yi nazari kan ƙoƙarin da ake yi na ƙarfafa ayyukan tsaro a ƙasar ta Nijar da ma yankin Sahel, inda yake cewa.
La force unifiée qui est pratiquement prête.
Ya ce rundunar haɗin gwiwa wadda